Assalamu alaikum. Sunana Nafi'u Ali Yusuf, wanda aka fi sani da Nafi'u Jita. So ni editor ne, amma abin da ya shafi harkar editing na fim, wanda ni nake editing ɗin fim ɗin Zo Mu Zauna. So shi editing wani abu ne mai wahala, waɗanda mutane da yawa ba su san me editing ba. So gani ake yi kawai idan an yi fim, kawai zuwa ake yi a ɗauka kawai a kawo a saka mutane su kalla. So akwai abubuwan da mu ne muke iya tace shi. Shi fim ana ɗauko shi kamar a ce maka kamar mutum bayan mutum, a ɗauki wannan daban, a ɗauki wannan daban. Mu za mu kawo, mu za mu haɗa. Idan abun nan ya yi kyau, mu ne. Idan bai yi kyau ba, mu ne. So a haka muke ƙoƙari muke haɗa har kuma mu samar da abin da mutane za su kalla domin ma su ji daɗi. Eh, gaskiya abin da ya fi burge ni a cikin shirin abubuwa ne suna da ɗan yawa. So akwai abubuwa da aka faɗakar da damarmaki a cikin waɗannan labarin. So akwai yadda aka azabtar da Zainab. Da farko an nuna mata jin daɗi, ta yi shagali, ta yi duk abin da take so. So amma daga ƙarshe kuma sai aka zo aka nuna mata ishara, aka nuna mata cewa ashe wancan fa abin da take yi ba shi ne daidai ba. So wannan saƙo ne ga al'ummarmu. So akwai irin waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'un. So ya kamata a shawarce mu, shawarar da za mu bayar. So wannan fim ɗin namu faɗakarwa ne. So duk wacce take irin waɗannan abun ko wanda yake da irin ɗabi'a irin na waɗannan something irin waɗannan abubuwan, to sai ya daina. Eh, ina alfahari da Zo Mu Zauna, saboda Zo Mu Zauna shine kusan fim da zan ce wanda ni na fara editing ɗin shi tun daga A har Z. So wannan abin ya ƙara mani ƙarfi sosai, ya ƙara mani jin cewa bana ƙyashi kowane irin editing ne na fim, in dai ka bani shi zan yi shi. Eh, akwai damammaki, akwai abubuwa da dama, akwai abubuwa da dama. So ya sa bayan nan yanzu haka ina samun wasu fina-finai haka ina yin editing. So wasu series ɗin ma, wasu ma sai dai a ce da ni gashi, in ce gaskiya bani da lokaci da zan yi wannan aikin. Eh, abubuwan alkhairi sun same ni sosai da sosai. Sai dai ka san wasu ba su cika so a bayyana wani abin alkhairin ba, saboda duk wanda ya maka abin alkhairi ya yi maka ne don ka sirrinta. To abubuwan da ba zan manta a ciki ba mai daɗi ko mara daɗi shine akwai su da yawa gaskiya, saboda yanayin ko matsalar continuity ko matsalar sound. So wasu ma ba san me continuity ba. Yadda ma za ka haɗa hoto yanzu ka ɗauki wannan da wannan ka ga zai haɗu. To in ka ga ba zai haɗu ba, to wannan shi ake nufi da discontinuity. Ko a samu bambancin riga, a'a wancan scene ɗin akwai riga da aka saka, an zo nan kuma sai a tarar da ai da rigar da ɗan kwalin ba ɗaya ba ne. Kuma scene ɗin nan dole shi ne na gaba, kuma baka isa ka canja shi daga wannan matsayin da yake ba. To haka waɗannan duk suna ɗan ba mu irin ciwon kai haka, ko ka zo ka samu matsala, an samu matsalar sound ba yadda za ka yi, kuma dole ba za ka yi, dole sai an yi amfani da wannan sound ɗin haka. Sannan ko matsalar a zo a ce ga su nan dai abubuwa da dama. Kuma abin da nake jin daɗi shine tun da na fara editing ɗin Zo Mu Zauna, ba a taɓa cewa an samu wata matsala wai da ba za a yi airing ba, sai dai idan kawai ɗan jirkintawa ake so a yi saboda an ɗan gano wata matsala da za a ɗan iya dakatarwa. To gaskiya alhamdulillah, kowa da kowa an samu abin da ake so. Kowa ya ba da gudunmawa daidai gwargwado, kuma kowa ya ba da ƙarfinsa, kuma ana aiki ne ba don kuɗi ba sosai sosai. Wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah tun da har mun zo ƙarshe. So alhamdulillah gaskiya. To saƙona ga ku masu kallon mu, wannan dai shi Zo Mu Zauna yanzu ya ƙare, amma akwai fa wani, akwai wasu ma da damarmaki da za su zo mana, ba wai iya shi kaɗai ba ne ba. So nan ba da daɗewa ba Akwai muna da waɗansu labaran kuma da za a kawo kuma a dai wannan channel ɗin. A wannan channel ɗin in Allah ya yarda, amma shi Zo Mu Zauna to in Allah ya yarda ya ƙare.
Zo Mu Zauna.